ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya tsawaita rayuwarmu a wannan rana zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1447, kuma ta kama rana ta 12 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Najm. Ya Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne. An gane ko? Ai huwa maliku lidhalika, Allah shi ne ya mallaki wannan gaba ɗaya. Duk abin da ka gani a sararin samaniya ko a sararin ƙasa, wanda idan ka yake iya gani da wanda idan ka baya iya gani, duka mallakan Ubangiji subhanahu wataala ne. Wa minhu, daga cikin abin da Allah ya mallaka akwai abbal wal mutadi, akwai batacce, akwai kuma da shi ke shirye da shi. Yudillu man yasha'u, yana shirye da wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma yana shirye da wanda yake so, ya shirye da wanda yake so, ya batar da wanda ya ga dama. Saboda Allah yana yin haka ne li yajziyal ladzina asa'u bima amilu, saboda ya sakan kama waɗanda suka yi mummunan aiki da abin da suka aikata. Dan ya saka ma masu mummunan aiki da abin da suka aikata, min shirki, na shirka da Allah, wa ghairihi, da waninsa. Wa yajzi alladhina ahsanu, kuma saboda ya saka ma wanda suka kyautata aiki, suka yi don Allah, suka yi don neman yardan Allah, suka cire shirka, suka yi don Allah, waɗanda suka yi wannan su kuma Allah ya saka musu da Allah husna, mafi kyau. Tunda sun yi ihsani, to Allah zai saka musu da al-husna. Al-husna kuma ita ce aljanna. An gane ko? Kamar da faɗa wata aya ke cewa lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Kaga lil ladina ahsanu, ga duk waɗanda suka kyautata aiki, suka yi don Allah, to al-husna, suna da mafi kyau. Mafi kyau kuma ita ce ne aljanna. Kai wa ziyada, suna ma da ƙari. Bayan aljanna suna da ne ƙari. Saboda haka kenan shine ma'ana wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, kuma ya saka kama waɗanda suka yi ihsani bi tauhidi, suka aiki, suka yi tauhidi, wa gairi da wani suna ta'at na da'a ga Allah, bil husna, ya saka musu da aljanna, ai aljannatu. Wa bayyana al muhsinina bi qawlihi, sai ya bayyana muhsinin da faɗin, sai ce alladhina yajtanibuna kaba'ir al ismi, su ne waɗanda suke nisantan manya-manyan laifuka, manya-manyan zunubai, to suna nisantan su. An gane ko? Wal fawahisha, sannan suna nisantan ne alfashushi, duk wata alfasha suna ƙoƙarin wajen nisantan ta. Nan min aqafil khas ay al am, malaka an ya dafin khas akan am, saboda ai duk al ithm ya shafi kowace irin ne alfawahish, kaba'ir al ithmi. Wato abin da ake nufi da manya-manyan laifuka, ai ma yakbiru maqabiruhu min az-zunub, shine saboda girman abin da yake fuskanta shi na sakamako. An gane? Tunda sakamakon babba ne, tunda zunubin babba ne, sai ya zama sakamakon shi ma babba ne. Wal fawahish, shi kuma alfasha, hiya ma fahisha min al khaba'ir khususan, shine abin da wato aka aikata da cikin kadai, illa lamma, sai dai yan kanana. Huwa sagair zunub, shine yan ƙananan zunubai, kan nazara, kaman kallo, kallon mata da bata halatta gare ka ba. An gane ko? To shi ma wannan zunubi ne, amma babba ne ko ƙarami? Aha.
Wal qubla, da kiss, wal lamsa, da kuma wal lumsa, da kuma shafa. Huwa istisna'u munqati. Ma da shi wannan istisna'i ne munqati. Ma'ana wal ma'ana, ya ce abin da yake nufi, lakin lamam, sai ne su ƴan ƙananan zunubai, yaghfiruha, Allah yana yafe su, bijitinabil kaba'ir, idan aka nisanci manya manya, kamar yadda ya faɗa a wata yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Ubangiji ya ce in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci manya manyan laifukan, idan kuka nisanci ne manya manyan na abin da aka hane ku daga gare shi, Allah ce mu kuma saboda rahamar mu da tausayin mu, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunuban, za mu yafe muku. Idan muka kankare muku ƙananan zunuban saboda kun nisanci ne manyan, to kuma wani kirkun mudkhalan karima, sai mu shigar da ku wata mashiga mai girma, ita ce ne aljanna. Tare wani idan kun lura da kyau, da Allah madaukakin sarki ce in waɗanda suka nisa, idan kun nisanci manyan manyan, za mu yafi ƙanana, za mu fi da ƙananan ko? Idan mutum bai nisanci manyan ba, ƙananan suna nan ko ba sa nan? Kun gane kuwa? In ka nisanci manyan, saboda rahamar Allah sai ya fi ƙananan. To amma idan baka nisanci manyan ba, to ƙananan suna nan ko wasu?
Wato sharaɗin shine sai an fara nisantan manya.
Yau shi kuma Allah sai ya fi ƙananan. Eh, to sai abin mai duka ƙananan shi za ka bushe duka, sai an ma hukunci akan su. Kuma ku gane tausayin Allah, saboda shi Allah ya san halitta da yawa ɗan adam, ɗan adam ba zai iya kuɓuta daga ƙananan laifuka ba. Kun gane kuwa? Amma wannan fa za a iya. To sai Allah cikin ramar sai ce to in ka nisanci manyan, ƙananan shi kuma zai yafi. Shi yasa a cikin siffofin mu masu isani, shi sai ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, suna nisantan manya-manyan zunubai, wal fawahisha, kuma suna nisantan alfasha, illa lamam, sai dai yan ƙanana. Saboda akwai ƙananan zunubai, yanzu kai ina ka isa ka haramta ma kanka, ka hana kanka kallon matan da wani ka ba a wannan zamanin da muke ciki?
Kasuwa za ta
Wani lokacin za ku zo ku zama mota tare, Za ta zo sayayya, ka buɗe shago.
Ka buɗe shago.
Wani lokaci ma in a birni ne, za ta zo ma ta wuce maka da ɗan ƙanƙanin siken ne, kana kallon cikin ta ma wajen wani da ka iya irin rigar da za ta sama, kana kallon shit ɗin jikinta gaba ɗaya. To yanzu ya ka iya ka kuɓutar da kanka daga wannan in ba don gafaran Allah ba? To sai Allah ya ce duka waɗannan su in dai ka nisanci manyan, to Allah zai yafi ƙanana. Ashe in dai kana so Allah ya kankare ma ƙananan, me kamata ka yi? Sai ka nisanci ne manyan. To Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu iko nisantar manyan. A sai ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle Ubangijinka mai yalwan gafara ne. Ma'ana gafarar Ubangijinka tana da faɗi, tana da yalwa. Bizalika, da saboda haka nan, wa bi qabuli tawba, sannan Ubangijinka na karɓan tuba. Duk lokacin da mutum ya aikata manyan kuma sai ya ji nasiha, ya ji wa'azi, to sai ya tuba, to Allah kuma zai karɓi tuban shi. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, shi Allah shine yake wanda yake karɓan ne, yake karɓan tuba daga bayinsa. Allah karɓi tuba muka yafe mana. Thumma la yaqul ahadukum salatana wa siyamana wa hajjana. Sanan kar ɗaya ku kuskure ce ai sallar mu ba matsala, azumin mu ba matsala, mu hajjin mu ba matsala. Kaje kana alfahari da wannan. Huwa a'lamu bikum, Allah shine mafi sani da ku. Sallan kayi yadda ake so, azumin kayi yadda ake so, aikin hajjin kayi yadda aka saka. Ina fatan gane da kyau. Huwa a'lamu bikum, Allah shine masani da ku, ya alimun bikum, shine masani da ku, masani da ku. Idan iz ansha'akum min al-ardi, domin tun yayin da shi ne ya kage halittan ku daga ƙasa. Ai khalaqa abakum Adam min turabi, ya halicci babanku Annabi Adamu daga turbaya. Wa iz antum ajinna, sanan da yayin da kuke cikin tsimman goyo, a kuke cikin wato ainihin jinna, kuke cikin mahaifanku. Allah shine masani lokacin da kake cikin mahaifanka, ba wanda ya iya ba da bayanin me ya faru sai wa? Sai Allah. Jam'u janin, shi ajinna jam'i ne na janin, janin kuma shine jaririn da ke cikin mahaifa. Shi mana iz antum ajinnatun fi butuni ummatikum, lokacin da kuke jarirai a cikin cikin mahaifanku.
Allah shine masani a halin da kuke ciki a lokacin. To tunda haka ne, fala tuzakku anfusakum, kada ku fara ku tsarkake kawunan ku. Ce ai ni sallah na a jam'i nake yi, in gane da kyau ai, kuma ina yin ta yadda ya kamata. Kana alfahari, kar ka tsarkake kanka, kar ku fara. Ai muna azumi na farilla, muna na nafila, muna tahajjud, muna qiyamul layl, muna kaza, muna zakka, muna sadaka. An gane? Fala tuzakku, kar ka fara ka tsarkake kanka. Yawwa, kana yi to Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Na kuma na sa mana Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
Sai dai.
Ni ga da ke saka wani wannan.
Ba.
Eh, kaga fata ne ko? Kana fata ne. To abin da a ce kana fata, kana nema ne, tabbas ne ka samu? Eh, ba haka ya kamata ka yi dama. Ha, haka ya kamata ka yi wa Allah mana, tunda Allah ya ce ka yi kai, za ka yi fatan Allah ya karɓa mana. Ina fata an gane da kyau. Tunda an saka ka yi kai, an ce ka bari ka bari, ai za ka fatan a karɓa. An gane? To amma kana da garanti? Shi kenan. Saboda haka kar ku tsarkake kawunan dan ganin cewa kai ka tsayi tsayin daka akan addini da tauhidi. Kar ka tsarkake ka ɗauka kawai kai kadai dan aljanna. Ina fata an gane da kyau. Ku kadai mutanen kirki, ai dole ba tare da ku kai watacce ne. Kar ka fara kai hakan. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Allah shine mafi sanin halin da kuke ciki. Kuma huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine mafi sani da waye ya fi jin tsoron sa. Waye mai jin tsoron sa Allah ne ya sani.
Mu a kan cewa muke inda kai ibada da Allah ya umarci, to abin da kake ɗauka wannan aikin kawai an karɓe shi.
Dole. A to kawai an ba dole an karɓa. A to ana fata ni.
Amma mu a jikinmu mu a cikin wannan aikin an karɓa aikin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Duk lokacin da gabatar da wani ibada, tunda ai kaida ne kayi ta da kyakkyawan zuciya, yadda kuma a ce kai gwargwaron abin da kake iyawa, kada kyautata tsammanin an karɓa. Ina fata an gane da ke. Allah ya karɓa mana. To amma dai ka sani cewa idan ka nuna cewa ku tunda ku kuna danganta kanku da sunna, cewa mu ne Ahlus sunna, eh, mu ne Ahlus sunna, Ahlus sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. An gane da kyau. Saboda haka duk wanda baya tare da mu a yau can kawai. An gane ko? Abin da zaka shi ne sai ka kyautata ma al'umma zato. An gane da kyau? Kana kyautata zamanin duk wanda ya don Allah, to Allah ya. Ina fata an gane, kamar da kake kyautata ma kanka zato, kai don Allah, Allah ya karɓa maka. Shi zan haka kike kyautata ma bayan Allah zato. An gane ko? Sai dai wanda kuma ya bayyana akasin haka a fili. La tamdahuha, kada ku rinka yaba wa kanku akan ayyukan ku na alkhairi, ku rinka ganin ku ai kamar wasu tsarkakakku ne, kamar wasu ɗan shafaffu da mai ne. Ina fata an gane da kyau. Kar ku haka nan. Ai ala sabilil ijab, a bisa hanya ta burgewa, ta ba da mamaki, kai kanka kana mamaki, kana burge kanka, saboda ai kuma wannan kabira akwai azumin litin da rani ne ba ga ga sitti Shawwal, ga ayyamu tabi, ga kaza ga kaza, azumi ga sanana ta yi, ga karatun Qur'ani, ga sunna, ga tauhidi, ga aqida. Ina wata an gane da kyau. Kawai kai kanka kana jin cewa kai ba kamar wani dan ƙaramin annabi ne kawai kyawa a bayan kasa. Ga harkar tafsirai, na wata gane da kyau, ga sadakoki, ga kaza. An gane da kyau. Wa amma ala sabil itira bin ni'ima, amma ka bayyana wannan wa zuciyarka, ka riƙa yabawa kanka, kana godiya ga Allah, amma ta hanyar ikirari da ni'ima, cewa Allah ya min ni'ima, a shi kuma abu ne mai kyau. Kun gane da kyau? Ka riƙa jin cewa lallai Allah ya min ni'ima, da Allah ya ga dama da yanzu kana ana kallon ƙwallo da kai, da azumin nan kana ce kana filin ƙwallo, da Allah ya ga dama da yanzu kana gidan mata, da azumin nan, an gane kyau, da yanzu kana can kana bin mata. Da a gane ko? Da Allah ya ga dama da yanzu kana can wani wurin badala, wani wurin shege, amma Allah ya taimake ka yau ka halarci tafsirai kaza, na wata an gane, ga azumi, Ga istighfari, ga hailala, ga hauƙala, ga cefane. Ina fata an gane. Ga salatu annabi, ina fata an gane. To kaga sai ka riƙa tuna wannan, amma dan ne don godiya da ikirari akan lalle Allah maka ni'ima. To shi wannan abu ne mai kyau, amma sai a kan siga ta alfahari, zuciyarka ta riƙa gaya maka cewa kai ma wani ƙwayo ne za a lahira. Wannan kuma kuskure ne, an gane ko? Allah ya sa mu dace. Shi ne ma da cewa amma sabilul i'tiraf bin ni'ima, amma yin wannan a bisa hanya ta yin ikirari da ni'iman da Allah ya maka fa hasanu, shi wannan abu ne mai kyau. Mun gane? Yawa, wallahi Allah ya taimake mu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kai na gode mu Allah. Dan ko a zuci ko a bayyane, manufar ne Allah ya san manufar shi. In kai abincin Allah ya san manufar, amma bayyane kai Allah ya san me manufar. Na in ka ambatan Allah ya sani, shin kayi ne don ka tuna ka ambata ni'imar da Allah ya maka don kai godiya, ko kayi don ka burge mutane, don ka gwada wa mutane kai ma wani wali wali ne kawai? Na fata gane da kyau. To shi Allah ko zuciya ke kalla. Allah ya sa mu dace. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ne mafi sani da waye fi jin tsoron Allah. Kawai yake cewa inna akramakum inda Allah atqakum, wanda yafi ku daraja a wurin Allah wanda yafi ku jin tsoron Allah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-taqwa, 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 wa yushiru ila sadrihi salasa marrati. Tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake. To kaga waye ko waye sa abin da ke nan?
Sai dai Allah.
Tana iya yiwa duk wannan aikin da kake akwai wani bai kai ka aikin ba ma kai don Allah. Wallahi bai kai ka yawan aiki ba ma kai ikhlasi, sai sha gaban ka tiri a wuce ya baka gudu, ya baka da tarin aiki ba ikhlasi. Ina fata ga kyau, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Ai alimun, wato Allah shine masani. Wa qila, an ce af'alu ala babihi, a'a, wannan a'lamu din ala siga ce af'al ne, to yana nan akan babinsa cewa Allah shine mafi sani bi man ittaqa kenan. In ma saboda akwai abin da yake iya bayyana maka na takawa a zahiri ko sai ka gane cewa wani yana da alamun tsoron Allah tare da shi, ko babu? Akwai alamomi da za ka gane wani akwai alamun tsoron Allah tare da shi, an gane ko? To amma waye ya fi ka sani? Waye ya fi ku sani gaba ɗaya? Shi to wannan yana nan akan cewa Allahu a'lamu biman ittaqa, an gane, huwa a'lamu biman ittaqa. Idan ko kuma Allahu a'lamu biman ittaqa, ma'ana Allah shine alimun biman ittaqa, shine masanin wa yake jin tsoron Allah. A to idan ce shine masani shi kadai, to ashe ka ga wani mutum na aikata wani aiki na takawa, za ka mai shi da takawa ko ba za ka mai shi ba? Na? To shi ne ke cewa shi a'lam din yana nan ala sigar shi na af'al. Wannan wani karatu ne, Allah ya sa da ya gani. لأن المتقين معلومون, saboda su masu takawa ana gane su, an san su, ana fahimtar su. Ta ina ake gane su? Bi amalihim zahira, saboda aikin su na zahiri. An gane aikin da suke na zahiri na takawa ana ganewa, saboda ana ganin duk wani aikin Allah, duk wani riko da sunna, ana kallon suna kan gaba gaba, kuma wanda na cikin alama ne na takawa. An gane ko? Wallahu yazidu bi ilmihi bi batinihi. Allah madaukakin sarki kuma yana ƙara musu da iliminsa, wato game da abin da ke cikin zuciyarsu. Wattaqwa, abin da ake cewa taqwa, imtisalul ma'murat, shine zartar da umarce umarci, zartar da umarce umarci, ma'ana bin umarce umarcen da Allah ya maka, wancan bin nawahi, da kuma nisantan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana. Ai bil ikhlasi, kuma za ka yi hakan da ikhlasi, za ka yi hakan ne don Allah. Fa innahu ta'ala ya'lamu at-taqiyyu minkum wa ghairi. Lalle Allah madaukakin sarki yana sanin mai tsoron Allah daga cikin ku, kuma yana sanin wanda ba tsoron ba Allah yake ba, ba tsoron Allah yake ba. Ina fata an gane da kyau, tunda tsoron Allah abu ne a cikin zuciya, an gane ko? Ba wanda ya san wanda ya fi yawa sai Allah, sai dai ana kallon alamomi na zahiri, an gane ko? Wani tsoron Allah ne ke sa mutum ya kaza, tsoron Allah ne ke sa mutum ya bar kaza, tsoron Allah ne ke sa mutum ya bar kaza, an gane ko? Allah ya sa mu dace. Wa man lam yukallis fi taqawahu, duk wanda bai tsarkake Allah ba a cikin takawarsa, wa ta'atihi, bai tsarkake Allah ba wajen biyayyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fala yantafi biha, to wannan ba zai amfana da tsoron Allah shi ba, ba zai amfana da biyayya da yi ba, domin bai yi don Allah. An gane ko? Wala yusabu alaiha, ba kuma za a bashi sakamako akan ta ba, bal bari yu'aqabu, za a yi masa uquba dan abin da ake yi don Allah yayi ba don Allah ba. Abin da ya kamata ana shi don waye? Don Allah. Shi kuma yaje yayi ba don Allah ba. An gane wannan? Sai sa sai cancanci wato an yi uquba a lahira. Li'anna riya yahbitu al-amala, saboda ita riya tana bata aiki, wa huwa min al-kaba'ir, kuma riya tana daga cikin kaba'ir zunub, tana cikin manyan manyan laifuka. An gane ko? Saboda haka Allah duk abin da yake, duk abin da ya saka kai, yana so kai dan waye? Dan shi. Kuma idan kai dan shi zai biya. An gane? Sai Allah madaukakin sarki ce:
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Na'am. Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗi wato ɗinsu halaye na mutumin da yake da yana tsoron Allah amma yanzu ya ja da baya, da yana bin Allah amma yanzu ya ja da baya, da ahli sunna ne yan gaba gaba amma yanzu ya ne ya ja da baya. Allah ya kare mu. To, Allah ka tsare mu. Allah ka tabbatar da mu har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Ma ya sun mahaddar ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya tsoratar man yartadda an din, ga wanda yake yin ridda ya bar addinin shi, ba da itinaqihi, bayan ya shige shi, bayan ya yi zurfi a ciki. Wa man la yafi bi huquqin lahi, duk wanda baya cika haƙoƙin Allah, duk wanda baya, ku lura da wannan gaban da kyau, duk wanda baya cika haƙoƙin Allah allati aujaba Allahu alaihi, wanda Allah ya wajabta masa, wa abada ghayrahu, yaje yana bauta ma wani Allah, talaban lishafa'a, saboda neman ceto. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ya faɗa game da shi ce: afara aita, shin ka ga wannan mutumin? Ai a'jab ayyuhal mukhatab bi ru'yati alladhi tawalla, kai mamaki ya kai mai sauraro da ganin mutumin nan wanda ya juya baya anil imani, gabanin imani, ai irtadda shine ya ridda, kai mamakin shi mana. Eh, wa a'aba qalilan, sai ya bada dan kadan, mimma wajaba alaihi min almal, na abin da ya wajaba gare shi na dukiya, ma qudratihi ala wafa'i bil wajib, tare da yana da dama, yana da iko da zai cika wajibin. Misali, zakka ce ya noma buhu 100, zakkar ta buhu nawa? Buhu 10, sai ya bada uku, ya raba ma makota mudu goma goma. Za a mutum nawa kenan?
Ai.
Da kai 30 ba.
Buhu
Ya fitar da buhu tsakaninku da Allah, za a mutum nawa? Goma, mutu goma goma, akalla za mutum 24. Yanzu a cikin makwata don da ba shi 20, aka ba mutum 24, za su yi zakka ko ba su yi ba?
Ce yana yi.
Amma ya zakan ya cika? Kaga wa a'a qalilan wa akda, ya ba da ɗan kaɗan ya harbi yau. Allah fa ya fi kowa sanin halinka, billahi la ilaha illa huwa. An gane? Ko kuma ya zo ya ba da buhu 5, sai a raba mudu 20 20, sai a raba mu makota mudu 20 20, buhu 5, za a raba mutum nawa? Mutum 20. To wani makota sai ba zakka.
Na'am, amma ya bayar gaba ɗaya, ya cika. Wa a'ta qalilan wa akda, ya bayar da ɗan kaɗan, ya hana mai yawa.
Ana gama ba da ita ba gaba ɗaya.
Eh, da Kano.
Na warin da shirin din na gama ba da ita haka ne. Ya zama cewa na ba da an au na ba da dalilin na hana mai yawa.
Ha, in ka fitar gaba dai, ai shi Allah ya sani, shi na ina bayani ne halinka. An gane? Shi bayanin halinka ne a matsayin ka na ɗan adam mai ruwan bala'i. An gane ko? Mutum zakkan kuɗi ne zai fitar. An gane ai, yana da miliyan 40. Kun gane? To a cikin miliyan 40 zai ba da miliyan 1. Kun gane? Sai ya zo ya samu makota, sai ya cire 500,000, sai ya raba ma makota dubu goma goma. Tun da za a raba ma mutum 50. Yanzu dan Allah, yanzu makota kowa an ba shi dubu goma goma, mutum 50, ya zakka kowa ya zakka? Amma a wajen Allah saura nawa?
Saura 500.
Saura 500 tana ina? Yana cikin dukiyarsa. Wa ada qalilan wa akda. Ƙwarai kuwa zai iya ba da 100 kuma, amma ya hana ne, ya hana 700. Za kuma ce lai duk da za ta muku dan Allah ya hukuncin kuna zaka, a wallahi jiya ba yawan 10,000 wallahi. Ha, ni ma ai ya bani, ai ni ma ai ya bani, ma ai ya bani, ka gani? Sai ku ɗauka ai yi, ko ba ka ba? Amma shi a wajen Allah ya ba da 300,000 ne, saura 700,000. Wa a'ta qalilan wa akda, ya ba da ɗan kaɗan, ya hana mai yawa. Ina mata an da kyau. Amma da ce ya fitar da miliyan 1 mai cas, sai ya ce a raba ta 50,000 50,000, za ba mutum nawa?
Mutum 50.
Mutum nawa? Mutum 20, 50,000 50,000. Dan Allah za su hidiman sallah bajau kuma su hidiman sallah bajau wa? Na'am, ana ma ya kake ganin 50,000 ne ne? Na ba ta gane da kyau. Wannan haka arin dan adam yake. Shi yasa zaka mutum ya noma buhu 1000 na amfanin gona, buhu 1000 ba zakan shi buhu 100 ne, amma billahi la ilaha illa huwa, mai ƙoƙari shine da irin 50. An gane? Amma in ba haka ba, buhu 30 ne, za a ba mutum 30. A sa ta mota kawai a zo gidan wani aje buhu ɗaya, gidan wani aje buhu ɗaya, duk angon kowa sai na zakka. An gane? Amma fa zakkan nan buhu 100 ne. Kun gane ko? Amma buhu 30 ya bayar, saura nawa? Wa ba qalilan wa kada. Sai ku je ku cadawa kai, ai duk garin babu zakkan wani, alhalin kuma bai fitar da wajibin shi ba, bai sauke wajibin ba. An gane? To sannan ku gane wata illa kuma a nan wurin. Duk lokacin da ya zam ya kamata ka ba da buhu 10 ne, sai ka ba da 9, to wannan ɗin ita ne sanadiyar rusa dukiyarka. Wannan ragowar buhu ɗayan da ke cikin dukiyarka ita ce sanadiyar rushewanka ko. Ina ji ba abin da nake nufi ba. Ya kamata ka ba da miliyan 1 ne, sai ka ba da naira 900,000, saura nawa? Wannan 100,000 da ka bari a cikin dukiyarka, to ita ne kuma bom ɗin da ya ta musu dukiyar. Ina ba ta gane da kyau. Saboda kar ka damu, ubangijin da ya baka dukiyar shine ce ni fa na baka buhu dubun nan, ka cire buhu 100 ka ba talakawa, ko ka cire buhu 100 ka raba ma talakawa, kana da ruwan buhu nawa? Haba bawan Allah. Kuma shi ke kula da goma, shi ke kula ma da gonar kila. Shi ko buhu ɗaya ne da shi, kuma shi ke kula da gonakin duka. Inda jarumta ne da dagewa, kai kamata ba ko shi. Amma Ubangiji subhanahu wataala bai bashi ba, sai ya baka. Sai ce abin da nake so kai, tunda na baka buhu 1000, yanzu a buhu 1000 nan ka cire 100. Amma sai shi ya maka yanzu haka kawai ka ba mutum, mutum kawai na zaune shi ya ƙi nema, ka cire buhu 100, buhu 100 ba, yanzu 30,000 30,000 so 100, ka ji fa miliyan 3. To wallahi tana musu da ya buga lissafi 50,000 50,000 so 100, nawa kenan? Miliyan 5. Kawai a raba maka tun banza miliyan 5 haka ka manta dukiyar ta waye? Shi ya baka, ya ce maka kai kaza, in baka yi ba shi Allah bare sai ya karɓa ya ba wani sai ne.
Wai kuma ku taɓa ganin an karɓi dukiyar ba ne a wajen wani an ba wani? Ba ku taɓa gani ba? Da yana da shi, amma saboda jarabawa ko kuma saboda yaƙin abin da ya ce, sai Allah ya karɓe ta. Sai ga wani kuma shi da ne da shi kuma yanzu ya samu. Mu ba ta so mu fa lokacin da muna yara fa, duk masu kuɗi a garin nan yanzu ba su ba ne masu kuɗi duka. Dukkanin nan wanda muka taso a lokacin suna da kuɗi, ba su ba ne da kuɗi yanzu. Wasu ne sababbi fil, yara ne ma matasa.
Amma yanzu ba da kan ma an canza ta.
To.
Mu da mun san iyayen mu, idan an fitar za mu ɗauka a ce kai mawa ne a gudu. Da an fitar da kuma a ce a cire da. Amma yanzu babu, yanzu ba wannan.
Ai kaga bar wannan iyayen mu, tsoron Allah su ba irin namu ba ne ba. Su fa saboda gudun saɓani ne. Wallahi ƙodugon ma ba su yi suka yi da ƙodugon, tun da ƙodugon zakka ne. Da haka idan aka gwada mu ba za ce mana ku kai ma wani buhu kaza, ku kai ma wani buhu kaza, kowa ne zai ɗibi buhu kaza. Idan a zo tun a awo ana cika buhu, ana cika 10, za a ce ku cire ɗaya a zuwa a tura shi gefe a sake shi. Ana cire tara za a tura ɗaya, ana cire, ana ƙara cire tara za a tura ɗaya. Wallahi har ƙodugon ba sa yadda sa shi ƙodugon su. Wallahi wannan tare ne.
Wanda bai cire da kuma shi ma ya rage zakka.
Bai rage ba, amma ka gane ƙyanƙyaninta suke, su kyamanta suke, tunda dai Allah madaukakin sarki ce su bayar sun haƙura. Tsakaninku da Allah, sun gama lafiya ko ba su gama lafiya ba? Na fata an gane da kyau. Saboda haka idan aka gama yanzu kawai ya san nan ne nashi dan nan zakka ne kawai, sai dai ya aika wane zai ɗebi buhu kaza, wane zai gwada buhu kaza. Ina fata an gane da kyau. Karmi kai yanzu dan Allah da shi ka rasu talaka, sai da talaka wanda ce ka bashi zai samu na ci abinci. Eh.
Kudin masara bai kai ba.
Eh.
Ya haɗa zakan gaba ɗaya, hankali ana aiki zai iya.
Ka san wani abu? To cikin azaban da Allah zai mai, abu na farko ya saba wa Allah, domin ranar da aka gyara wannan masara ranar Allah yake so a cire. To kin bayarwa a wannan ranar shi ne laifin farko. Na biyu, lokacin da kai ka fitar, ai yanzu ka gyara wata gonar ne ko? To lokacin da ka gyara wata kuma nan, lokacin da ka gyara ta buhu 100 ne, zakata buhu nawa ne? 10. Sai ka ce kuɗin ba za su ishe ni, bari in yi amfani da ita, in na gyaro wancan na cire. To sai ka gyara wancan, ita ma sai ta buhu 100. To in ka haɗa zakkan wancan buhu 10 na wannan buhu 10, buhu nawa kenan? Yanzu kai da ka kasa cire 10 a ce yanzu za ka cire 20 a nan, saura nawa ka cire 20? In ka cire 20 a nan, saura nawa? Shi zai fara gaya maka, in ka cire 20 saura nawa? To sai ka yi haka, ka yaƙi shi ɗan dabarai, za ka iya cire 10, saura 10. Allah da ranku yana kallon ka, kuma wannan 10 ita ce sai dai karewanka. Ko mutuwa kai, wallahi sai Allah ta bi ka kan wannan. Ina ba ta an gane da kyau. Kuma wasu haka za gari akwai na baran raguwa, akwai na bara raguwa, na bar ma akwai raguwa. Wannan zai ta tara wannan raguwan kuma ya je ma Allah da ita.
Kafin ya mutu malam, Kafin ya mutu sai ya zo bai da kuɗin da zai biya.
Eh? In ya zo kafin ya mutu sai ya bai da kuɗin da zai biya.
Ba akwai tuban da zai yi.
Ya tuba. Ai tuban kawai shine sai da gonan ya biya Allah kayan shi, ya biya talakawa kuɗin su, ya tuba ma Nura. Ai yanzu sai ya biya tukun, sai ya tuba ma Allah kan laifin da ya yi. Yanzu misali mutum yana bin ka bashi, misali yana bin ka bashi, ka gane da kyau, sai ya ce zai baka bashi, ya kamata ya baka kuɗin nan yau, kun yi da shi zai biya yau, sai bai biya ba, gobe ya biya ba, jibi ya biya ba, sai bayan sati 3. An gane da kyau? Sai ya ce wani da Allah ka yi haƙuri, wallahi ina sanar da kuɗin nan. An gane da kyau? Da Allah na so ka yafe mu. Ka za ka ji. Yanzu ka ga laifi ne, bai biya da kuɗin da kuma ya ƙi biyan ka a lokacin da ya ce, kuma yanzu kuma lokacin ya kuma ce ka yafe mishi. Da san samu da abin da ya kamata shi ne ya zo da kuɗinka ya baka, sai shi don Allah ka yi haƙuri ba baka kan lokaci ba. Ko ba kama to haka sai ka je ka biya Allah haƙƙi, sai ka tuba kuma akan laifin da ka mishi don baka bayar a lokacin da ya ce baka bayar ba.
Ku daina ganin kyashin ɗan abin da za ku ba talakawa. Bayan Allah ne su ma mabukata ne, Allah ne ya ce ka ba su, kuma Allah ne ya baka ya ce ka ba su. Da Allah ya ga ko su zai ba ce su sama. Sai ne kuma ko ka taɓa ganin Allah ya gaba? Na ga mutumin da yake nawa buhu dubu ya koma zai noma ko buhu ɗaya, an kawo mai zakkan buhu ɗaya yana kuka saboda wannan kuka da har buhu dubu yana noma. Amma na rantse ma da Allah, a lokaci da an ce mai ya ba da zakka sai shi fara ya ɗauki ka ya ba ƙato haka kawai ba, ƙato ƙaton banza kawai ya shekara haka ya ɗauki kawai buhu su kuma guda ba shi ba zai iya ba. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki yana so ya gwada mishi kafin ya bar duniya, sai da ya zama bai iya noma ko da buhu ɗaya ya kawo gida da kaka, sai da ya zama an kawo mishi zakkan buhu ya rungo buhu ya kuka. An kawo katon banza ko ba ruwan Allah. An gane ki? Allah ba ne mu ta baku, kun ji? Ku ci amu mana, ku ci amu. Wallahi tallahi zan baku in Allah yadda. Wallahi ba zan muku rawa ba, in Allah yadda zan baku. Eh.
Je ka zauna ne a zaure.
Lada ina zauna na wala ba ku kawo wani shi ne fituwa wurin zai mu zai wani wuri.
Akwai abun misali ma na gobarar da ai na Kano na shekarun baya. Shagon duk kasuwan ya ƙone, amma shagon mutum ɗaya shi ƙone ba.
Allah ya tsare mishi.
An hira da shi a BBC, ya ce shi abin da ya sani a shekara yana zuwa ya fitar da abin da haƙƙin Allah a ciki. Kuma ya ce shi kana gwalagwale yake, amma duk shekara zai zo ya fitar da lissafi ya ba mu wanda Allah madaukakin sarki.
Ba sa masa bakin ciki. Saboda haka da gobara ta zo sai Allah ce kai ma ba za a maka bakin cikin ba. Kuma ka gane kyau, saboda kai dukiyarka ba taka bace kai kadai, taka ne da bayan Allah talakawa. An gane kyau? Kuma Allah na kishin talakawan nan, in dukiyar nan ta ƙone su ma ta shafe su. Na sai Allah ya tsallake mai shagon shi. A na rantse maka da Allah, na san wanda an kwashe kayan, an kwashe kayan, an fita da su, an kai wani wurin can, wutan ta sake tashi a can ta kona su. Billahi la ilaha illa huwa, na gani. Tun da wutan ta kama kafin ta shagon, aka dinga fita da kaya, a dinga fita da kaya, a dinga fita da kaya. Ragowar wutan ta ta ƙone, wannan wanda aka fita da shi din, wutan ta bihi can ta ƙona.
Wanda aka yi suka ba.
Ta ni na gani in kuma ba gani ba. Eh, ta bi sha masallaci. Eh, da Allah ka nuna ma Allah wayo wa aka san kai masallaci, Allah zai ƙone masallaci ba tunda masallaci daki shi. Kaga da ne, kaga mutum da wayo. Ko an kwashe an kawo masallaci, wa Allah zai ƙone masallaci ba tun daki shi. To sai Allah ya ce to ƙone a nan ma masallaci mata kawo wuta. Kaga kuma da kuma shi zuba masallaci kai ya ji aya gabu. Allah ya shirye da mu. Saboda ku tsoron Allah, in Allah ya ce ka yi kawai ka yi. Mafita kuma tana wajen waye? Tana wajen Allah madaukakin sarki ne. Allah ya shirye da mu. Eh, an bata in dai ta kai shida to ta kai misali masara ko ƙaura ko shinkafa ko wake ko wake suya, in dai kai buhu shida to ya kai misali, za ka fita da 1 bisa 10. Ina fata an gane da kyau. Amma idan bata kai buhu shida ba to babu zakka a ciki. Ina fata an gane da kyau. Allah ya shirye da mu. Wa aba qalilan wa kada, sai ya ba da dan kadan, sai ya hana mai yawa. Wa akda, sai ya hana mana albaqi, sai ya hana ragowar. Ma kudu min al-qidya, min al-qudya, wato shi akda daga kudiya ne, kudiya. Wa hiya ardu sulba, shine ƙasa wanda take mai santsi, kasakara kamar dutse. Tamna'u hafirul bi'ri, tana hana mai haƙa rijiya, idza wasala ilaiha, inda ya tarar da ita min al-hafri a rijiyar, to rijiyar ba ta haƙu ba. Na Basiru, idan kana haƙa rijiya sai ka je ka tarar da dutse a ƙasa a kwance, ya kake yi mai gidan? Eh, a haƙura. Eh, me yasa?
To wanda take ce ma kudiya, an gane da kyau ai ko? Daga nan ne Allah madaukake sarki amfani da wannan kalma a nan, wa ba qalilan wa akda al kudiya kenan, an gane da kyau. Dutsen da ba zai fasu ba, ba zai amfana, ya tare ruwan. Ai an aka fasa shi ne a kasan, amma zai fasu. Allah shirye da mu. A inda hu ilmul gaibi, ah to wai ko yana da ilimin gaibu ne? Ko a gurin shi akwai ilimin gaibu ne? Fa huwa yara, wanda shi yana gani, ay ya'lamu min jumlatihi anna ghayrahu yatahammalu azab al-akhirah, yatahammalu azab al-akhirah. Da wannan ilimin gaibun yana ganin cewa akwai wani shi wanda zai ɗauke mishi azabar lahira. Ko yana wannan tunanin ne akwai wani wanda zai ɗauke azabar lahira? Wal jawabu la, amsa shi babu. Wal jumlatu a indahu al-qawlu Thani ra'aita ma'ana akhbirni. Shi yasa Ibn Abbas da zai fassara wata aya da ke cikin suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula aqartani ila ajalin qaribin asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ya ce masa walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Yake cewa wannan aya tana magana akan waɗanda mutuwa za ta zo musu amma ana bin su ragowar zakka ba su fitar ba. In gane da kyau? Shi Allah ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqulu, ya rinka cewa rabbi, ya Ubangiji, laula aqartani, ina ma da a ce za dan jinkirta mu, a dan ba da dama in ba da umarni a fitar. Tana nan a ɗaki masaran, shinkafin nan nan a ɗaki, waken soyin nan a ɗaki, Allah umarni kawai zan bayar a fitar. Fa asaddaqa, Ubangiji zan yi sadakan, wa akun minas salihin, zan zama daga cikin nagartattun mutane. Ce duk wanda ya zo mutuwa ya bashi bashin zakka sai ya wani. Na ko dukiya ko na haka, duk wanda yake samu kuɗin da zai je Makka ya ki zuwa, shi ma in ya zo sai ya yi wannan da na sani lokacin mutuwar shi. Sai Allah ya ce mishi ai kwantar da hankalinka, ba matsala, walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma wata rai inda ajalin ta zo, ba matsala, kanka damu, za a hada ta.
Kuɗin mangare ce ba za a can.
Wallahi ya ga mutum an karya shi ka yake zakka ba kwa da abin da yake cewa shi wallahi ciwo yayi zafi, ba a garma abin da yake faɗa. Yana zakka kuna cewa ba shi ba, yana ga muku ba za har da ke akwai kuɗi a kayan kuɗi zakka kuna ruwa, shi ba ba sha in yayi ba ga zai fashe da kuka, ya san an samu ne, an samu matsala. Wallahi ya samu matsala. Eh, yana ga muku ga fa abin da ke ga muku, kuɗi a kayan kuɗi ba fitar da zakka ba a kayan kuɗi, kuna cewa ruwa ba shi ba. In ya fara yayi yayi a gane ba a gane ba, ga ba zai iya rubutawa ba, sai kuka ba wallahi ya riga ya san kawai an samu matsala.
Wannan na noma waken soya ne ko na wa ɗaya ne.
Zai kawo zakan a wani ba bayan Allah ne ba ni ba ne ba.
Gona ɗaya da suka ɗiban mara rana.
Eh.
To na aka samu buhu huɗu da yara buhu uku.
Eh.
To zo da zakan zan haɗa ne ko
A naka ne nasu? Nasu naka ne? A to za ka ɗauko duke wani kada da naka.
A wanda ba zan haɗa ne sai a fitar da
A to shi ka bai naka ne ko nasu? Ai ita zakka ana fitarwa ne a milkan kamilin, sai da mulkin ka ne cikakki, sai da mallakan ka ce zalla, ba su ba ne. An gani da dai a ce, a gani da dai a ce misali mu ce kana da awakai ne ko shanu, sai ka rarraba ka ce kai Umar ja 30, kai ka yi kai ma ja 30, a yayi sai ka rarraba ta saboda ka fitar da zakka. Sai shari'a ta ce bata yadda ba, sai an ɗibo amma ai duka naka ne.
Kai da bara ke.
Yau kai dabara ke ka baka wallahi duka sai an hada ta wuri guda. Allah ya shirye da mu. To saboda haka idan mutum ya kuskura mutuwa ta zo mishi, ana mishi irin wannan bashi, wani ba zai zo wallahi mutuwa ta zo ana mishi bashi zakkan shekara 10, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai biya ba kuma yana sani. To ƙarƙashin wannan fa har malamai suka tattauna, to wai shi wannan idan ya mutu za a biya wannan zakkan ko ba za a biya ba?
Ba ya ba ya ne. Ibn Qasim da Imam Malik sun samu saɓani kansu akan wannan fahimta. Kun ga ra'ayin Malik, kun ga ra'ayin Malik shine kawai a ƙyale shi shi da Allah. Ba dai Allah ya ce yi ba, an gane ko? Ibn Qasim ya ce a'a, bashi da dainullahi a haƙu an yi kaza, bashin Allah kuma ne yafi dacewa a biya. An gane da kyau. Sai aka ce to yanzu kai da kace sai an biya, to idan aka zo biyan sai zama ya kwashe dukiyar gaba ɗaya fa? Sai ce a'a, abin da za a yi shine za a yi lissafi zakkan nan nashi, idan sai a raba dukiyar uku, an gane kyau, sai a cire a ciki kaso biyu a ba mu marayu. To ai akwai raguwa har yanzu ba a fitar ba, so sai kuma shi da Allah. An dare mishi.
Wani da tambaya guda ɗaya.
Allah ya shirya da mu. A inda wa ilmu ghaibi fa huwa yara am lam yunabba bima fi sufi Musa? Am Allah ce a'a, bal lam yunabba bima fi sufi Musa, wai shi ba bashi labarin abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba ne? Ba bashi labarin abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba, ai asfari tawara, littafin at-taura, aw sufi qablaha, ko kuma littafin da suka gabace ta, ba a bashi labari ba ne? Eh, wa sufi Ibrahim alladhi waffa, ko ba a bashi labarin Annabi Ibrahim ba ne wanda ya cika umarnin da Allah ya bashi duka? Allah ya bashi umarni duka ya cika. Ba a bashi wannan labarin ba ne? Bai karanta ba ne? Annabi Ibrahim ba mutum ba ne? Allah ya bashi umarni ya cika duka. Kai ne za a baka umarni kai rabi da rabi? Allah ya baka umarni kai rabi da rabi. Allah ya cire da zan ba mu saboda yin lokaci. Allah ya kai mu gobe sai mu daura mu ci gaba.
Mai tambaya ce, malam, bayan barka da dare, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Allah ya sa. In ka tuna mun In ka tuna mun ba, eh.
Allah shi karɓi ibadunmu. Malam, shin idan mutum ya samu rafkanuwa a sallan nafila, zai yi ƙabli ne kamar na sallan farilla? Wassalam.
Ina ga wannan tambayar na ansa ta kwanakin baya ko? Na ansa ta kwanakin baya. Na ce idan mutum ya manta da farilla, in ya manta da farilla zai ne zai ne ce zai yi kabli. Ba kamar sallan farilla ba ne. Ita sallan farilla ne in ka manta da sunna shi zaka yi kabli. Amma a sallan nafila in ka manta da sunna ba komai. Kun gane? In dai sunna ne ka manta da ita a sallan farilla to ba komai. Amma a sallan, afwan, a sallan nafila. Amma idan farilla ne ka manta a sallan nafila, misali har na kawo misali ce kaman ka manta da karatun Fatiha, kawai kana miƙe sai ka kama karatun sura. An gane ko? Ka manta da ne farilla ne karatun Fatiha ko? To sai kai kabli idan nafila ce. Kaga inda farilla ne sai ka jefar da raka'a ko? So haka in ka manta da farilla sai kai qabli, amma ka manta da sunna ko ba kuma inda sallar nafila ce, wallahu a'lam.
Malam, bayan ka yi ta ne ka dawo ka yi fatiha kenan za ka yi kabulin ko ba?
A kuma kai ba a ka dawo kuma in ka dawo kai kuma ai ka wuce wurin kenan. Mutum ne ya dagowa, maimakon ya karanta Fatiha kawai sai kama karatun sura, sai da ya ruku'u sannan ya tuna a ai bai karanta Fatiha ba, sai ya ci gaba da sallar, sai ya kabli in dai nafila ce. Allah musa.
Kamar sun tasu da ake yi, mutum ya makara, da wata an yi kamar sallama biyu. Kamar da ake dogon karatu, zai iya rama kafin ka liman yana zai iya rama.
Ya rasa raka'a biyu? Ya rasa A ba sai ya rama ba.
kamar sallama ɗaya ko biyu. Ba sai ya rama.
Ai ba farilla bace malam, nafila ce fa. An gane? Shi yasa ma ke yin karatun da tsawo dan kai ka kawo kanka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuran su. Ya Allah ka shigar da su cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka kare su daga azabar wuta. Waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su.
Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka haɗa mana su a gidan aljannan firdausi. Ya Allah, muna roƙonka kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ƴan uwanmu da ke hannun ƴan kidnapping, Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah, ka kuɓutar da su. Allah, ka tausaya mana. Allah, ka tausaya mana. Allah, ka kuɓutar da su. Allah, ka kare mutuncin su. Allah, ka kare mutuncin su. Allah, ka tsare lafiyar su. Allah, ka tsare lafiyar su. Ya Allah, ka kuɓutar da su ya Ubangiji. Allah, ka dawo da su cikin iyalansu salin alin ya Ubangiji. Ya Allah, ka dawo da su cikin iyalansu salin alin. Ya Allah, duk wanda kuma da sa hannun shi aka yi mana wannan ta'addanci, Allah, muna kawo karan shi zuwa gare ka. Ya Allah, ka tona asirinsa. Ya Allah, ka tona asirinsa. Ya Allah, ka tarwatsa rayuwarsa. Ya Allah, ka tarwatsa rayuwarsa. Ya Allah, duk abin da yake nema wurinka Allah ka hana masa. Ya Allah, duk abin da yake nema wurinka Allah ka hana masa. Ya Ubangiji, bayan ka ne. Ya Allah, bayan ka ne, kake kula da su, kwakwalwarsu na hannunka. Allah, muna kawo karansu zuwa gare ka. Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Allah, ka kare mana garin mu ya Ubangiji. Allah, ka kare mana garin mu. Allah, duk wanda yake harin wannan gari, ko mace ko namiji, Allah, ko babba ko yaro, ya Allah, ko tsoho ko tsohuwa, Allah, Allah ka tsare mana garuruwanmu. Allah ka tsare mana ƙasanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabannin gari. Ya Allah, wannan zaɓe da ya Allah masu imani. Allah ka ba su shugabanni masu jin tsoronka. Allah, kada ka sake jarraba mu da azzalumai mayagu ya Ubangiji. Allah, mun tuba, ka yafe mana ya Ubangiji. Allah, kar ka sake mana irin wannan mummunan jarabawa. Ya Allah, muna roƙonka, ƙasar nan ƙasar mu ce, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah, Najeriya ƙasar mu ce, Allah ba mu da wata ƙasa sai ita. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yaye mana wannan musifa. Allah ka yaye mana wannan musifa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah, wannan damuna da ke cikin karo, muna roƙonka Allah ka sauka mana da alkhairi. Allah ka sauka mana da alkhairi. Allah, alkhairin da ke cikin ta Allah ka hada mu da shi. Fitintunin da ke cikin ta Allah ka kare mu. Bala'o'in da ke cikin ta Allah ka tsare mu. Allah ka hada mu da alkhairin da ke cikin ta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.